Kakan marowata ya hana kai nai ina gamu, Allah raba malin rowa, da ka rabo na ka za ka ci. Zumbala kakan marowata ya hana kai nai ina gamu, Allah raba malin rowa, da ka rabo na ka za ka ci. Tsiya ta zambala dai ruwa, cikinta bai bar kowa ba, mai taimako ko sadaka, ‘ya'yan sama ba su koshi ba, bai baiwa baƙo ko ruwa, na sha halinsa kuyo duba, marowaci bai yin riba, kansa a yau na yi tsokaci.
To,
Zan je gurin wannan shaki Alhaji tunda sauƙi ya samu. Ya zo ya ba mutane, ya ba da kuɗin mutane na magani a ba su kuɗinsu. Ba zan ɗauki shakiyanci ba.
ai da ka ƙyale shi, tunda da ya ki ba da kuɗin nan yana sani, da ka rabu da shi kawai.
Ki banni kawai mu gauraya tunda da ƙarfi na na samu sauƙi. Ki banni kawai mu gauraya da shi, kin ji?
To sai ka dawo.
Dole ya ba da kuɗin mutane a ba su, in ba haka ba zai gamu da fushi na.
To shi kenan, sai ka dawo.
Yawwa. Aha.
A'a.
Ki kulle min ɗakin.
Kan Allah. Wannan irin rigima. Yaro dai ba kuɗin nan zai bayar ba, da an rabu da shi sai Allah ya bullo mana da wata hanya. Ya akai?
Daman zuwa ne na baku haƙuri domin ina gida na ga kamar ran baba ya ɓaci bayan da na saba ganinsa ba. Ina gida can sai ga malam. Malam ya zo ta inda yake hawa ba ta nan yake sauka ba, ta inda yake hawa ba ta nan yake sauka ba. Dan Allah ku yi haƙuri gwaggo, ki bai wa baba haƙuri. Duniyar nan fa ta Maliki wa Madina fa duk ɗan da yake so ya gama da duniya lafiya to sai ya bi iyayensa.
Kaga, da Allah dakata.
To,
Duk ɗan kirki ya guji zuciyar iyayensa ko ya guji zuciyar surukansa. Domin yanzu ɓacin ran sirikinka shi yasa ma ka gane cewa abin da kai baka kyauta ba ka zo ka ba da haƙurin. A'a, kana fa jin zancen nan. Sai da malam ya nuna mai ɓacin ransa sannan ya zo ya ba da haƙuri sannan ya gane ma bai kyauta ba.
Wani yanzu ba haka ba. Shin ya samu kuɗin ne ka kawo koko ya ake ciki? An samu kuɗin ne?
ka san da yake ba kuɗin. Idan da kuɗin nan babu abin da zan yi da su, zan ɗau 10,000 nan bayar. Wallahi tallahi ba kuɗin nan sama da ƙar.
To yanzu tunda ba a samu kuɗin ba za a samu abin da zan sai ɗan naman gashi.
Ka san da yake ina ta ba da shawara ba kwa ɗauka. Yanzu kin ga maganar naman nan da igwaggo, idan Allah ya sa kika samu tsabgar kanya ko wata dorina nan ɗin nan, kin san da yake jangwala gwada suna bin irin bakin kwano. Kina laɓaɓawa da kin laɓaɓa kin rakaɓa kin samu jangwala gwada kin kela masa dorina zai faɗo. Idan kika samu kalwa kamar rabin kwano sai ki gyara wa baba. To in dai ko maɗace ta nama ya samu jangwala gwada zai tada ita.
Kai, mahaifin naka ya ce yana son ya ɗan ci nama ya ɗan ji galmi a bakinsa ka ce a mako kadangare. Kana fa jin zancen nan mai gida. Wai a make ma kadangare kamar mai tarin shiƙa.
500 ko 200 ba ka da kuɗi a wurinka.
Ko ₦10 bana magani. Rabon da na kama ₦10 yau kwana 13 kenan.
Yanzu kai haka ka zo gidan nawa ba ka da ko titi.
Wallahi ban zo da kokobo ba. Idan na zo da wani abu baba ai ba zan ɓoye ba. Wallahi tallahi bana maganin kokobo.
Allah ya kyauta.
Amin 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 amin. Shikenan.
Amma ka daina yawo ba kuɗi.
Ba komai.
Bismillahi kuɗin mutane.
Za ka
Bismillahi rahmanir rahim kuɗin mutane.
Kuɗin mutane?
Ha?
Tsiya ta zambale dai.
Wallahi kuɗi ne na mutane kaga sai abin nan. Shikenan.
Allah ya shirya.
Allah shi
Na bar ku lafiya.
Allah ya shirye ka.
ga guda nan, ga wata guda ɗaya ko?
To.
Ko ka duba.
Ya. Ina.
Abin da ya faɗo shi ka ɗauka do Allah ji ka.
Shikenan na bar ku lafiya. Na bar ku lafiya.
Allah ka shirya. Allah ka shirya.
Allah, Allah, Allah ka shirya mana. Tun da ashe kin ga da kuɗin jiki.
Haka nake so. Haka nake so malam.
Amma sun faɗo ya ce wai kuɗin mutane.
Kuwa kuɗin mutane. An ce zancen nama ya ce a noke ma ƙadangare.
Da yake shi da ƙadangaren muka ci da shi.
Kamar
Kai kai. Wala kaga. Rago na ne. Ragon. Atika! Atika ku fito! Atika! Atika fito da Allah. Fito, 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 fito.
Wai me lafiya kuwa?
Fito. Hajara! Ina Hajara take ne ne? Ya ki fito da Allah Hajara. Fito, fito.
Wai me faru?
Ya ku nake, ya ku nake. Ya ku nake.
Me aka yi ne? Me aka yi?
Ragona. Ragona nake magana.
Rago kuma.
An kame mun rago a gidan nan.
Dama ka kawo rago gidan nan.
Yanzu ke tsakaninki da Allah kina jin tsoron Allah fi sabilillahi. Tunda kike gidan nan biki taba kallon rago a
Ni ban taɓa tozali da wannan rago.
shikenan. Za ku ki fito da shi. Tunda duk ku ne kuka kutukutun shirya wannan tsiyar. Kame min wannan ragon.
Atika, dama ke kin sa akwai rago a nan?
Yaya? Ni ko kai ragon ma na jiran da na ɗauka ma makota ne.
La kin ji kukan rago. Ki ce da ke aka kama ragona, da ke aka sai aka saci ragona. Kin ji kukan rago. To bari ku ji in gaya muku. Kun ga sakamakon wannan kamin ragon? Satar wannan ragon da aka yi? Sai na ɗanɗana muku azabar daina cin abinci a gidan nan na tsawon kwana 3 ko kwana 7 ba. Mako guda!
Yanzu kai saboda tsabar dai lalacewa mai gida kai sai ka sa abinci a gaba ka ci, mu ba za ka ba mu ba kenan.
Yo Allah na tuba abincin da ake cin ma da makoshi muke?
Alƙur'an a guje, a guje, a guje.
Ai wata uku kar a ci. Tunda kan rago ne.
Kuma dusan ma sai an fito min da dusan. Har ke ki ce kin ji kukan rago kin ki magana. Wato kin zuga ɓarayi a kama min rago na kine min bakin ciki ko? Kine min bakin ciki. To wallahi sai an fito min da dusan ragon. Dusa ne dan kibi na zuba ki. An sace min ragon kwahe mun.
To wannan haƙilo da kake dusa abinci ne mai gida, za mu sace dusa ne mu kai ina?
Wallahi sai an fito min da shi. To shi kenan. Kowace ta sauke min jiran fantekokin ta sai na duka. Yawwa, ke ma ki ɗebo min fantekokin jiran nan na kankanta ki sauke sai na duka. Kuma duk wacce gafara gafara gafara. Zo ki duba. Ya ki nace Atika. Wallahi sai kin sauke min fantekokin ki. In kin ɗebar min kuma dusan ragon nan dan ki biyu. Wallahi sai kin taɓa ki. Ya ki zo ki sauke fantekokin. Ke ma shiga ɗebo naki fantekokin. Ɗebo. Sai na duba wallahi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikata da
A'a, tsoho ya samu. Ga ƙarfin jiki.
Allu.
Eh?
Jiki da sauƙi, jiki da sauƙi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Inda kaga ɗannin nan ai ban daɗe da gama shan fura ba.
A'a. Kai.
Sannu, yawwa, lafiya kalau, lafiya lau, lafiya lau.
Eh, na gajiya. Ya ƙarfin jiki? Alhamdulillah.
Wallahi na ganka kunya nake.
Kai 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 kai, ba komai.
Kasa ba in kasa kawo maka da kuɗin
Ka kwantar da hankali, zuba ba bashin ko kobo a kanka.
ba abi na baki.
Ba ko kobo a kanka ai.
Yaro ya biya kenan.
Ba biya ba.
Alhaji shagantaka. To,
Ba shi ya biya ba. Wato dogon zance ne.
na'am.
Lokacin da na zo nan wurinka, mun yi magana kace baka da kama saya. To, ni ma na koma gida. Buga nan, buga nan, buga nan, akwai wani rago da na turke shi na mai ciki ne. Zan yi suna da shi. To ganin haka, saboda na ci wuya don mai bi na wannan kuɗi na baya da ka samu lafiya, wallahi sai ya fito kai har guje guje maka dinga da shi, ya gudu na bulle ta da bulle na zai ci mun mutunci. Sai na sai da rago. Ana ɗaukar rago sayarwa a kewaya kewaya, ba sai alhaji na kai sai rago ba.
Ɗan tunƙwa. To da ya ce ba zai bayar da ya ga uwar bai da na je na ƙaƙani.
Ai ba haka ba. Aha, to ai ina kawo ka ne, ina kawo ka, yana karɓan rago sai ce da daddare a zo a karɓi kuɗi, ka a karɓi kuɗi da rana ma. In magani ya farin wata ka ba zai iya biya ba. Cikin duhu ya kawo kuɗi ya biya, amma abin da ya sai rago 15,000 aka kawo. Ka san na gaya maka, ai ka san 10,000 na baku ko? Wannan kuɗin riƙe, riƙe su.
Zumbal kakan marowata ya hana kai nai ina gamu. Allah raba
Shi ne da ya ba da kuɗi. Na haƙura.
Sai ya ce sai ya biya min, ya ce a kawo min.
Kai dai karɓi dai.
Da ya biya na ragon ya ce a kawo ni kuma in shafa.
A'a. Ai ina tahowa gida na tagumi. Ina ƙofar gida na tunanin yadda zan yi. Kawai sai ga rago da ya wuce ta gabana, sai na ga ragona ne wanda ya saya. Shine na kama ragon na ɗauka sai na zo da shi, sai da safe na kira dillali. Na ce awalaja ya ce, na ce awalaja ya ce ga wannan rago a je a sai da shi. To ka je yadda aka yi sai rago, shi kuma sai rago. To kuma ga rago kuma ya dawo guri na. Sai na mai da rago na kulle a gidana na aji.
Ina hallu, ina hallu, riƙe kuɗin.
A a a a tsaya. A'a.
Ai kai ma ka yi ƙoƙari.
Kaga, kaga.
Hakkinka ne wannan. Ka yi kai kawo.
Ba haka. Karbi kuɗin nan.
In ka riƙe. Hakkinka ne wannan. Ka samu faɗuwar gaba. Ka yi dirka-dirka a kan kuɗin. Ka je ka saya ma rago harawa ka ba shi ci. Na gode.
Ina zuwa, ina zuwa.
A riƙe.
A'a, tsaya ka ji, tsaya ka ji.
Ka
Tsaya ka ji. Kaga wannan kuɗin? Ka dubi girman Allah, ka dubi girman la ilaha illallah. Ga su. Allahu alaihi.
sallallahu alaihi.
To, ga su.
To, ta kamun aljihu na gaji ne yau.
To. Ai bai hule ba?
A'a, duk
To. Kaga wannan? Na gode.
to ka rabu da shi. Ka rabu da shi ni ya zo.
Amma kwata da ka san an ce da kai kar ka riƙa da hankalinka, an gaya maka.
Ni yanzu ya zo in nemi kuɗin na kwanci.
Kar ka faɗi.
Ya zo ya ce na gode, na gode, na gode.
Allah ƙara Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya. Eh eh.
Ko kuma ko za ka ɗauki 1,000 sai ka siyo min kayan ciki ka aiko mu ɗauki aljihu.
A ni ba zan bi ta wurin masu kayan ciki ba.
To, na samu wanda zan Allah, na gode.
Eh eh. Sani tsoho.
Yawwa, yawo ya so nake in ɗan samu in ɗan ji ganin mutane.
Shi kayan ciki ana da buƙatar shi kenan. Eh. A hankali dai, hankali dai. Eh.
Na saba da ƙofa.
To ai haka ne.
Yawo, to sauka lafiya, sauka lafiya.
To madalla. A dai yi a hankali.
Yawo,
A bi yaro a sannu. Hai, Allah na gode.
sauka lafiya. Dilai, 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 dilai.
To,
Ya yi ikon na za ta kai.
mai gida?
Allah ya yi ikon ta.
Ikon Allah, me ya faru ne?
Kai,
Tun daga can kira kake kira kake. Ni na ji kamar ana ta kira.
ina in kin san shi halin ke a ce da ya ji suka matsa mace masu baki suka dame shi.
Sai ya kama ragonta. Ya sai da ragon ya je ya warware bati. Kin san shakiyin da ya sai ragon?
Wane ne ya sai ragon mai gida?
Wannan shakiyi in ba Alhaji ba.
Alhaji shi ya sai ragon?
Wannan shakiyin yaron Alhaji shi ya sai ragon.
Taɗeja.
To kin san Allah baya bacci. Hallin na zaune sai ga ragon shi. Ya ce ya ruwa ya kama abinci. Ya kama ragon shi.
A'a, wannan al'amari alhamdulillah sai dai mu yi wa Allah godiya.
Kina ina?
Ka san sunan wannan abun? Tsuntsu mai wayo.
Ya a tukunya za ki gan shi a shafa fiye.
Ta riko a wuya ake yake kama shi ake cewa mai gida.
A tukunya yake a shafa.
Yau wato gani na matso.
Laliba cikin aljihuna akwai wasu kuɗi can hannun dama za ki duba.
Oh, hannun dama? Nan ɗin nan? La, ashe ga su nan.
Yawwa.
To.
Lalibo lalibo.
A'a, canjin ne wannan?
Eh, shi ne.
Ikon Allah. Kaga kuɗi. To.
To shi ne canji ne kuɗin rago. Ya ce to gashi a kai wa yaro canjin shi shi Alhaji.
Ikon Allah.
Na ce a kai wahala ne. A sayo hanta a gasa mu.
Wato ka ce za a sha farfesun nan.
Eh, dole ne ai.
To yanzu mai gida kana ji na?
Ai, sauri miƙo min buta zan ce yau bawali nake ji.
Ka tsaya mana ka saurare ni. Haba mai gida, don Allah ka tsaya ka saurare ni.
Bari in fito.
Ka san abin da nake so da kai? Mu ɗauke hankalinmu daga abin da Alhaji ya tara. Yaron nan mu fita daga al'amarinsa. Mu miƙa al'amarinmu ga Allah.
Gaskiya ne.
Shi ne madogaranmu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Allah Allah abin dogaro.
Ina amfanin ɗan da ba zai fitar da kai kunya ba.
Allah abin dogaro ke.
To shi,
Bawalin nan zai zubo, miƙo min buta, miƙo min buta.
mu je in miƙo maka.
Ya miƙo min buta.
Na wuni.
Lafiya.
Ina gaji. Na kana ta lallatsa waya kaka.
Ta wannan lambar da kike gani nake nema, ainihin shi mai wayan ne. Ai yaron na ɗan mutan Zaria.
To kuma kana ta daddannawa ai baka iya ba.
Ina rogo? A'a. Ku faɗi abin da ya kawo ku kawai.
Wallahi kaka babban matsala ce take tafe da mu.
To gaban ne.
Baba ne wai mun yi samari mun samu mazajen aure kuma ya kore su ya ce wai su ƙara zuwa wai ba yanzu zai mana aure ba.
Wacce ai sai mun shekara 30 30. Kuma umman mu ta yi mishi magana ya ci mata mutunci.
Ho isha.
Anti ma da ta yi mishi magana cewa in ta ƙara magana a bakin aurenta. Shine muka ce ya kamata mu zo mu gaya maka.
Iye?
Kai sai ka iya samun shi ka je kai masa magana.
To. Baban nan naku. Da mashiri ne shi kansa. Ba yadda zan yi da shi. Kun gane? Kun gani dai kun faɗa mu. Ni ba abin da ya haɗa ni da shi fa. Ya ta da yake aure ita ba ku. Shi ne ya haɗa da shi. Kuma kun ce ta yi magana ita ma. Ya ci mata mutunci. To ni bai zan iya. Eh? Ya ubanta ne. Amma shawara guda ɗaya. Ku tashi ku je gurin shi wannan mijin naku. Mahaifinsa. Ku gaya wa mahaifin baban naku. Ga abin da aka yi, ga abin da aka yi. Amma kun zo kun gaya man, ni kuma na ce ku je gurinsa ku shaida masa. Don in kun shaida masa shi na tabbatar zai maganin abin. Kun gane?
To shikenan.
Abin da za ku yi kenan.
Mun gode kaka.
Mun gode sai an jima.
A tashi lafiya.
To ba wani ɗan abu da kuka zo min da shi ne.
To kaka me za mu zo da shi tunda samarin an kore su ai.
Ba ga waya nan ka samu ba?
Wannan jingina ne na ce ki. Wannan lakula kuɗin ne ya kawo na jingina.
To.
Can yake moɗi. Da sa ka da ya ci.
Salamu alaikum.
Alaikum.
Kaka bacci kake? To, sani da hutawa.
Wune kuka shigo haka ba sallama?
A'a kaka, mun yi sallama kai dai kana ta gyangyaɗi.
Ba ku yi sallama ba, ai ba kulma ba ne ni.
Kana ta wannan baccin ina zaka ji mu?
A'a, kaka bacci kake yi?
Ko
Bacci kake ba wani idan ka ji.
sannun ku da ƙoƙari ta wannan irin diyala ne haka babu ɗan abin an taɓa zuwa dubiya.
To ai zuwan ne wallahi an ɗan samu matsala ne, zuwan ne muka yi shi zuwan na ba zato.
To, bai ya fa'indi da lafiya ko.
To, kaka, wallahi daga wajen kaka malam miki. Muka gaya masa cewar mun samu mazajen aure ne shine baban mu ya ce ba zai mana aure ba. Sai mun kai shekara 30 30.
30!
Haka ya ce.
Kai 30!
Muka ce ya kamata mu zo mu sanar maka. Mun san zaka share mana hawayenmu. Ko yar uwa ta gaya masa.
Wallahi kaka ba ga yadda ya ci musu mutunci ba ya kore su ya ce ba zai aure da mu ba sai mun shekara 30 30.
Suwa nake ji?
Ni ina ta jin maganganu, ina ta jin maganganu, dama ku ne?
Ai sun zo ne. Su ne
Wallahi ina mu ne.
To,
ai
Ina wuni?
lafiya lau,
magana ce iri.
Ina wuni?
lafiya lau, ina gajiya.
Ina gajiya.
Mai gida, me na ji suna cewa?
Ai sun zo ai magana ce tsuguna don Allah ki jira.
Wallahi baba ne ya ce wai ba za mu yi aure ba, samari sun zo ya kore su. Ya ce ba za mu yi aure ba sai mun yi shekara 30 30 tukunna.
Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim.
Shekara 30.
Shekara 30 kamar a garin Maguzawa?
Wai shi yanzu ba shi da lokacin da zai aure da mu ba, yanzu zai aure da mu ba.
A ina ya samu wannan al'amarin nasa shi kuma?
To kai rabu da shi. Ka ban kai kuna san su samarin naku ku.
Eh, muna son su.
Muna son su wallahi.
Yawwa, to idan dai kuna san su, to ni ma da kaina zan iya aurar da ku. Yau kowaccen su sai in aurar da ita.
Sosai ma
Ko
To kaka.
kuwa.
ba haka ba ne?
Gaskiya ne, gaskiya ne. Kun san abin da za a yi idan samarin naku sun zo, ko ba haka mai gida? A shawarce su dinga tahowa da sunan suna zancen saboda kai ya gansu ma ya nemi ya ci musu mutunci.
Yawwa, da magariba ku taho nan.
To.
To shikenan kaka, mun gode.
Yawwa, kai ku ce masu su zo nan ku riƙa taɗi a nan.
Shikenan.
Amma kowace sai an aje mun kuɗin fitila ba zan ai taɗi a banza.
To shikenan.
Ko ba haka
Na so maka ɗan maraƙi.
tabban ɗan yawwa yawwa.
A sai dai ki kawo mai kayan ciki a mai farfesu.
A ɗan maraƙi zan so sai gaure maka.
Mun tafi.
To dangai
Ka dinga sharar turke.
To shi kenan, ku gaida gida.
dangai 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 haka ake ta yawo a gari, amma shi kuma tsohon naku da ike shi ma dai mutumin kawai ne, wai sai an kai 30 yanzu a haka ai an kai 40 a yanayin jikin nan.
Ga.
Yawa ina jin ka. A'a, abin da nake gaya ma, idan ka sa miliyan 1 za ka samu naira miliyan 2. Eh mana, ai haka tsarin kasuwancin yake. Matsawar kuma ka sa naira miliyan 5 ko to miliyan 10 za ka samu. Yi mana, ai kasuwancin na zamani haka ya so. Eh, in dai za ka iya ka saki jiki kawai ka yi, yanzu nan za ka zama miloniya. Eh, kasuwanci ne na manyan masu kuɗi na duniya, haka ake yin sa. In dai
Barka dai.
Yaya?
Ni ne wallahi.
Bari ina zuwa, na ga wani nan za mu dan bari zan sake kira.
Eh. Yakwa. Barka barka dai ma.
Ya aka yi? Yau barka dai.
Lafiya lau.
Yau
Na zo zan wuce, hanya ta kawo ni zan wuce, na rakaɓe gindin bakin katanga. Sai na ji kana cewa harka ce ta kuɗi. Ni kuma duk harka da take ta kuɗi ba na data bana a baya. Na ji kana cewa za ka samu miliyoyin kuɗi, za ka zuba kuɗi kaɗan ka samu kuɗi da yawa. To ni kuma inda zan ji ana cewa kuɗi da yawan nan fa, to ko zan rasa raina zan je gurin.
Zumbala kakan marowata ya hana kai nai ina
In dai magana ce ta a tara kuɗi, to ni ne na ɗaya a karkarar nan.
raba malin.
Wani kasuwanci ne na zamani na kuma manyan attajirai.
Allah sa ina ciki. Allah sa ina ciki.
Idan ka saka naira miliyan 1 za ka samu miliyan 2.
To, irin wanda nake so kenan.
Idan kuma ka sa miliyan 5 za ka samu miliyan 10. Ba ruwanka da ta yaya wannan kuɗin za su zo.
Eh, yakwa.
Kawai kai dai za ka karɓi wannan kuɗin naka a baka wasu 'yan kwanaki kawai sai dai ga an dama da kuɗinka da kuma ninkin wannan kuɗin.
Yakwa. Eh. Sai in ɗura sa cikin jaka gana mazgo in ta zuba ba.
Kuma ba wai ta banki za a ba kuɗin ba.
Ya dama ni ba na son ta banki.
Haka za ka gan su lakatan abu abu hannu da hannu za a zo za a danƙa masu.
Hannu da hannu. Allah maka, Allah ƙara ma lafiya ranka ya daɗe. Na gode.
Ƙwarai kuwa za ka yi.
Na gode malam. Ina ciki.
To na nawa za ka iya yi?
Dan Allah ka taimaka mu. Ye?
Na nawa za ka iya yi?
Na miliyan 5 ɗin nake so. Dan Allah ya taimaka mu. A sama mun gurbi na miliyan 5 ɗin.
Ka ce ya tukuna ka ce attajiri ne kai.
Na ƙarshe ma.
To in dai attajirin gaskiya ne kai na miliyan 10 sai ka fi morewa.
To, abin da zan yi.
Miliyan 20 za ka ɗauka.
Allah!
Ina gaya ma zance.
Kaga ko da ya ma zan samu miliyan 10. Zan tarkata filaye na da shanuna da raƙuma. Wake da nake da shi a gidana, gidajena na ɗiɗɗinke buhuna duk zan fito da shi in sai da shi.
An gama.
Na gode maka ranka ya daɗe.
To za ka
Irin wannan inda ya ware sai in hauta. Wala inda da ya ware.
irin wannan ɗin me?
Wala inda da ya ware sai.
Ai goman wannan sai ka hau.
Wannan gaskiya ne.
Kana ji na?
Wannan nake jin bambalasta ce.
Kana ji na? Ina zo kana ji na?
Ina jin ka.
Za mu je yanzu.
To,
Ko da yake ai ka ce sai ka haɗa.
dan Allah a taimaka.
Sai ya kai gobe kenan?
Zuwa gobe ba a taimaka mu.
To idan gobe ta yi za mu je za ka karɓi naira miliyan 10.
To, yakwa.
Za ka bada kwana 3.
Miliyan 10 zan haɗa masu. To,
Idan ka ba kana da waya?
ba ni da waya. Na daɗe ana min gori akan waya wallahi, ba ni da ita.
Haka kake
Yan wana wani lokaci suna wani guri ana so a bugo min, ba ni da lamba, ba ni da waya.
mu'amala ba waya.
Haka kurin nake mu'amala ta. Sai dai in tura a tura sako ko a turo min sako. In je tashar mota an karɓa ko in tura tasha. Na gode ma, na gode ma, na gode.
Ina zuwa, ya mana.
Ya gode ma, na ranka da Allah ƙara ma lafiya.
Riƙe wannan kaga.
To,
Ka riƙe wannan wayar.
to,
Dan ka riƙe wannan ba haka ba.
to, yakwa.
Ka riƙe ta haka. Kana ji na?
Nan zan latsa ko?
Yawwa, nan za a kira ka.
Ana bugowa da na ji ƙararrawa sai in matsa tsakiya.
Kana jin ƙararrawa sai ka daga sai ka ɗora haka a kunnenka.
To shikenan.
Za ka ji an gaya ma kwana 3 ta cika yau.
To, kai za ka bugo ko waye zai bugo?
Za ka ji an kira ka dai.
To shikenan.
Kwana 3 za ka bayar kawai. Kawai za ka ji an kira ka, kawai ka ɗaga ka kara a kunne, za ka ji an ce kwana 3 ta cika.
To shikenan. An gama. An gama.
Ka zo ka karɓi. Kana ina?
Eh, sai in faɗa.
A duk inda kake sai ka faɗi inda kake.
To,
To daga nan ɗin za a ce ka jira.
to, sai na tsaya nan gurin da nake, kan na ɗaga ƙafa.
Za a ga an kawo. Duk inda kake. Kar ka motsa daga inda kake, kawai jira.
Allah ya ƙara ma lafiya ranka, na gode.
Za a ga an kawo ma naira miliyan 20 ɗinka. In ka ba da miliyan 10.
To, dan Allah in kun tashi kawo min, ku kawo min da daddare.
Kawai wannan za ka riƙe.
Dan Allah kawo min da daddare.
Kar ka damu. Kar ka damu. Za a kira ka kawai kai dai, ai ba wanda zai gane cewa dukiya aka kawo ma.
Malam, malam abin naku fa, kaga irin wannan karawar ita nake so a gidan duniya.
Ita za a yi ma.
Zan kara kuma zan yi ta magana.
Eh, za ka ji an ce kwana 3 ta cika ga miliyan 20 ɗinka.
Eh, ina jin kowane ne. Eh, eh, za a bugo za a ce gafaran ku dai sai ci Allah imana. Na gode sosai.
Eh, za a zo gobe za mu karɓi naira miliyan 10.
Na gode. To shikenan.
Ka haɗa mana su, ka shirya mana su.
To,
Za mu zo da daddare.
yau ba su da daddare.
Da daddare.
Ku shigo da daddare lokacin ba kowa.
Za mu zo da daddare.
To shikenan.
Sai mu ɗeba.
To, na gode.
Ka shirya mana su.
Eh, bari na fita nan.
To daidai ne.
Na gode ma ranka daɗe. Kana da tsoron Allah.
Kaka damu, kaka damu.
Na gode ma fa. Na gode ma. A Hajara. Hajara.
Na'am.
Fito da Allah. Zance na da shi wanda na san cewa zancen ba zai kammala ba sai kina gari.
Kai ta kurma mutane.
Kan na fara zance a daƙile min zance, kan na zo na ɗauko zance a daƙile min zance.
Kai ta kurma mutane kira kamar tsohon makaho.
Daga kira aka samu kurmi. Daga kurmi aka samu kurmawa, daga kurmawa aka samu kasuwar kurmi.
To gani.
Samu guri ki zauna. Wato, kin san ita rayuwa daman komai haka yake, arziki tafiyar giwa. Wannan wayata da kuke kallo. Nan da kwana ɗaya kwana 3 za a kirawo ni ta wannan wayar, kuma zan yi kuɗi, zan zama wato ƙasar gumin ɗanka ko kuma ƙasar gumin attajiri wanda tun da kuke ba ku taɓa ganin sa ana nuna shi ba. To za a yi shi a gidan nan. Kuma ni ne Allah ya taimake ni nesa ta zo min kusa, Allah ya kawo lokacin da kowanne a gidan nan zai jiƙe, kuma jiko ba jikon ruwan damuna ba, jiko da kuɗi. Kuna ji aiko?
To mai gida, abin da ban fahimta ba.
To,
Ita kuɗin ta waya za a baka kuɗin ko ta ina kuɗin za su zo?
a'a, daɗina da ke tambaya ni kuma zan baki ansa a lokacin da ta dace. Za a kirawo ni, ana kira ni kuma zan ɗaga, zan danna kuma zan kara ta a kunne na. Za a ce kana ina, zan ce ina nan. Za a kawo min kuɗin, kuɗi ne masu yawan gaske. Zan hau motoci dan fara dan fara irin na zamani. Bayan motoci zan gina gidaje irin dan fara dan fara nan su ma irin na zamani. Zan yi aure idan ne ra'ayi ku ɗin nan zan yi gwanjan ku, zan kore ku. Dan na ce na gaji da ku, zama da ku. Zan auri mata irin tsala-tsala na zan samu fulani irin na wajen Adama wannan tsala-tsala na iba. Tunda ra'ayina ne kuma aure ne kuma an san cewar ga tajiri ne ni kuma zan aura kuma za su aure ni. Eh, wannan shine magana.
Da matsala.
Atiga?
Da matsala.
Anya kuwa ba ga moye ba?
Na dai gani.
Na yi gamo da gamo ne ma. Na yi gamo kuma gamo da kuɗi kuma gamo da alheri.
Ji ne kana cewa wai za ka yi aure, za ka kore mu, za ka yi waye za.
Eh,
To bari ka je in gaya maka, ma mafarki kake yi ga ka farka daga bacci nan da ka tafi.
to, to,
Domin mu dai a gidan nan ba yadda ma za a yi, ban gama ta inda za a fara ba a ce mun sha wahala da kai tun baka da komai nake tare da kai a gidan nan.
to,
A ce wai ka yi kuɗi Wai kana tunanin ma wai zaka kore mu ka sake yin wani aure ka kawo? To in ma bacci kai mafarki gara ka farka daga baccin da kake, dan kaga yaran nan me raba ni da su sai dai mutuwa.
To ai bari ki ji mana. Abin da ya sa fa na kirawo ku na zaunar da ku. Duk wacce da take da wata buƙata, ko ta kayan karau, ko ta ɗinki, ko ta kayan ado, kowace iri ce ta fito ta faɗa. Idan kuɗin nan suka zo zan ware wani abu mai yawan gaske, kowace zan bata. ‘Ya'yana zan yi musu aure, zan nema musu mazajen aure, zan musu kayan ɗaki da gado da divider da kabal da duk wani abu da ya dace. Har da leda tsakar ɗaki ma ni zan saye ta da kuɗina, kuma zan ƙundumo kuɗi mai yawan gaske ce kowace ta jajari. Har ta yi zaman da basu a gidan aure.
Ai ka bari kuɗin ya zo sai a hau lissafi.
Na gode miki wallahi, na gode miki, na san wannan kalma taki. Na san wannan kalma taki wallahi. Na jin daɗin wannan kalma taki. Ai bai ki sani ba. Wannan kuɗi kaman ya zo domin zan je har ai sai na je na sauke farali. Zan je in sauke farali in dai kuɗin ya zo. Ke ki faɗi abin da kike so, ke ma ki faɗi abin da kike so.
Ni dai baba keken ɗinki nake so a siya mun.
Allah miki albarka yar kekunan ɗinki dai. Ai kin fi ƙarfin keken ɗinki sai dai kekunan ɗinki.
Ni kuma baba na saƙa nake so.
Saƙar ulu injin wanne kike so, babban ko ƙaramin kike so, mai kan zaki ko kuma mai kan jiminar? Kin san mai kan zaki shine babban.
Babban nake so.
Jibgegen. To abin da nake ganin za idan Allah Ubangiji ya sa Allah Maɗaukakin sarki ran da aka ɗaura auren ku sai na samu ƴan amalanke su ci ko da shi wannan injin saƙar sai ta kai wa layin gidanki.
An gode.
Kina ji Atika? Atika. Atika.
Ina jin kai Alhaji.
Ina jiya miki da na sani fa. Kar fa ki faɗa fa Allah ya kawo lokacin nan fa ki zo ki ta bani haƙuri na ce ba zan haƙura ba da tara mutane zan kore ki tarkato miki kayan ki watsa miki ki ce ban kyauta ba. Eh to
To lafiya lafiya ka faɗo mana yanzu.
lafiya ɗau lafiya lau baba.
Yawwa.
Ka san da yake hannunka ba zai ruɓe ka datse kayar ba.
To
Na zo na ba ku haƙuri karo na biyu, kuma bayan na ba ku haƙuri na yi muku albishir. Nan da kwana uku, nan da kwana uku nan isha maka Allahu zan zama wato zan zama mashahurin wani hamshakin attajiri a garin nan. To shine na zo duk wani mai buƙata a cikin ku ya gaya mun, ke baba ki gaya mun bukatunki, kai ma baba ka gaya mun bukatunka, kuma ina so ku tattara mun bukatun ku ranka ta kaf ku gaya mun. Allah da daga wannan Allah ka muku sauƙi.
A kai mai tofi. Yanzu kai Alhaji.
Ya zautu.
Ai dole, kai Alhaji.
Ya zautu, ya zautu.
Yanzu da tuntuni baka da arzikin sai yanzu za ka yi arzikin?
Ya zautu.
Ha?
Duk arzikin da kake da shi sai yanzu za ka yi arziki?
Ai
Kogi ai bai ki daɗi ba.
ya zautu kin ji ko?
To ka san wani abu?
Kogi bai ki daɗi ba.
Kai.
Kana ji?
Ina ji.
Ba mu da buƙatar komai a tare da kai. Wurin Allah muke nema.
To
Saboda haka je ka.
Ai ya zautu kai.
kar fa dama ta huce ku.
Kai, kai, ka zautu ko?
Do Allah je ka.
In baka ji addu'a ba za ka ji.
Wala ban zauta.
Zai ji sanda.
In za ka ji yana ina ɗan uban gaban nan in haɗa shi da kwagiri na.
Kai a hankali kai ya sa ka faɗi. Yi a hankali, ki rabu da shi. Kyale shi, ƙyale shi. Kyale shi.
Allah ya zautu. Ya zautu. Kin ji zai yi arziki kwana uku. Arzikin kwana uku, ina ke arzikin kwana uku?
To ko da rauhana yake mu'amala ne wannan yaro.
To waye wa ya sani?
Lafiya. Wannan mai kwana uku nan ne fa. Kwana uku muka ai nace kwana uku muka yi da ku. Halo. Halo. Ya ƙi magana ba, ya ƙi magana.
Wai waye? Waye?
Ya ƙi magana wallahi.
Waye?
Ya?
Waye?
Wasu ne.
Yaya? Yaya? Yaya?
Barka da asuba.
Na'am, na'am. Kin ga zo ki taya.
Menene?
Tun daga cikin ki mai kwana.
Lafiya wallahi. Ka ƙi kai magana.
Waye zai magana?
Eh.
Tun daga cikin ki mai kwana uku ne mai masu kwana uku.
Eh eh. Wanda aka yi maganar mai kwana uku nan ne fa. Kwana uku da muka yi magana. Ka ƙi kai magana wallahi.
Wai waye ne?
Ai magana ɗaya kake sai kai shiru ka ƙi magana. Ya ƙi magana wallahi. Gafaran ku dai. Gafaran ku dai.
Ka ga matsa ne kakka take min yaro ya haka tsaya daga nan.
Mai kwana uku nan ne fa. Kwana uku fa muka yi da ku.
Wallahi tallahi ba bana Waya ta buɗe take.
A kashe wayar fa take baba.
To kwana uku kwana uku na su waye wai Wai me yake faruwa ne?
Kwana uku muka yi da su.
Tun daga ɗaki yake masu kwana uku ne, kwana uku nan ne, ban san su waye ba.
Kwana uku muka. Ka ki magana. Kunji, kunji. Ke!
A kashe wayan nan take baba.
Gafaran ka dai.
To
Ni ne.
Kai inna lillahi. To wai Umma
Ba na gane abin da kake gaya mun.
A kashe take sun ce ma a
Gafaran ka dai. Ya, wallahi ka ki sai. Hello, hello. Eh. Wannan gas.
Umma, to yanzu ya
shiga uku. To waye sani? Wai menene wai kwana uku kwana uku me ya faru?
Tun daga ɗaki ake ce mu masu kwana uku, ko su waye masu kwana uku ban sani ba.
Wayar fa a kashe take fa ike ta buga fa ba ku ji a kashe take ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me kwana uku nan ne fa. Attajiri ne fa yake magana daga nan tsamiya. Kwana uku sun cika, sun cika. Kwana uku sun cika. Attajiri ne yake magana yake doka waya daga nan tsamiya. Eh, attajiri daga nan tsamiya.
Zumbala kakan marowata ya hana kai nai ina gamu. Allah raba malin ruwa da ka rabo na ka za ka ci. Zumbala kakan marowata ya hana kai nai ina gamu. Allah raba malin ruwa da ka rabo na ka za ka ci. Tsiya ta zambale da ruwa cikinta bai bar kowa ba, bai taimako ko sadaka 'ya'yan sama ba su koshi ba, bai baiwa baƙo ko ruwa na sha halinsa kuyo duba, marowaci bai yin riba kansa a yau na yi tsokaci. Babansa ba shi da lafiya, ana buƙatar 'yan kuɗi, ya gwammace ci bashi musulki na sadan haɗi da matsala ranar biya lauje aka yi cikin naɗi, muje zuwa dai zambali za mu ga ƙarshen